Kotun Ƙolin Najeriya za ta ci gaba da sauraron ƙara kan wa'adin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi a yau Laraba. A yau Laraba ne dai Kotun Ƙolin Najeriya za ta yanke hukunci kan ƙarar da wasu gwamnoni suka shigar, inda suke ƙalubalantar gwamnatin tarayya kan wa'adin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi. A ranar 8 ga watan Fabrairu ne kotun ta dakatar da gwamnatin tarayya na ayyana ranar 10 ga watan Fabrairu a matsayin ranar daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin, abin da kuma babban bankin ƙasar ya yi watsi da shi. Gwamnonin jihohin Zamfara, Kogi da Kaduna ne suka fara shigar da ƙara a kan babban Attorney General na ƙasa a ranar 3 ga watan Fabrairu. Daga baya ne kuma jihohin Lagos da Ondo da Ekiti da Kano da kuma Sokoto da Ogun da Cross River suka biyo baya. Sai lamarin ya ƙara tsananta ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, lokacin da Shugaba Muhammadu Buhari ya sanar da cewa tsofaffin takardun kuɗi na Naira 500 da kuma 1000 sun daina aiki, inda ya ce a sake fito da tsohuwar takardar Naira 200 domin ci gaba da amfani da su har zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 2023. Gwamnatin jihar Kaduna za ta tallafa wa 'yan jihar domin rage musu raɗaɗin ƙarancin kuɗi. Gwamnatin Kaduna ta sanar da cewa za ta tallafa wa 'yan jihohin nata domin rage musu raɗaɗin da suke ciki sakamakon ƙarancin takardun kuɗi. Hakan ya biyo baya ne bayan wani zama da kwamitin tsaro da aka gudanar a jiya, wanda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya jagoranta tare da wasu hukumomi da aka aike jihar da sarakuna da kuma jami'an gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa, gwamnatin jihar ta ce batun ƙarancin kuɗi ya janyo wahalhalu da dama ga mazauna jihar. Sannan ba sa iya biyan kuɗaɗe a ɓangarorin sufuri da na kiwon lafiya da kuma sauran abubuwa na yau da kullum, musamman ma kayan abinci. A don haka ta ce tallafin zai gudana ne har tsawon mako ɗaya. Gwamnatin ta ce za ta fito da wani tsari na sufuri da za a ringa ɗaukar mutane kyauta a biranen Kaduna da Zaria da kuma Kafanchan. Ta kuma ce za a yi wannan tsari ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin sufuri da suka ƙunshi motocin bas-bas da kuma adaidaita sahu.